Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu za ku ji cewa China ta ce za ta bakin rai bakin fama wajen ganin Taiwan bata zama cikakkiyar ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta ba. Dubban mutane na zanga-zanga a Amurka inda suke buƙatar a tsaurara dokokin mallakar bindiga a ƙasar. Yau ake bikin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Ko menene mahimmancin wannan rana?
Ranar dimokuraɗiyya 12 ga watan Yuni na kowane shekara ake tunatar da jama'a gwagwarmayar da aka yi da sojoji har aka samu suka yarda suka ba da mulki ga hannun farar hula.
To a Najeriya, bayan sako fasinjojin nan da 'yan bindiga suka sace a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, ɗaya daga cikin 'yan uwan fasinjojin ya bayyana yadda suka ji bayan samun labarin sako su.
Ai ga duk wanda ya sai kwana 70 da sama da 70 a ce an sako dan uwan shi, ai babu abin da zai yi. Na farko Allah za mu yi godiya, Allah subhanahu wataala shi ya tsare su har zuwa wannan lokacin.
Muna ɗauke da filin taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. China ta ce za ta yi bakin rai bakin fama wajen ganin Taiwan bata zama cikakkiyar ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta ba. Da yake jawabi a wajen taro a Singapore, ministan harkokin tsaron China Wei Feng ya jaddada cewa duk wani yunkuri ko katsalandan ɗin wata ƙasa ba zai yi nasara ba. A wani martani da yake mayarwa Amurka, ya ce dangantaka tsakanin China da Amurka na wani siraɗi na ko ta ware ko ta waraye. Kalaman Mr. Wei na zuwa ne kwana guda bayan sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya soki abin da ya kira gaba gaɗin da China ke yi akan batun mallakar yankin Taiwan, inda take sukurkuta al'amura. Dubban mutane ne suka bi sahun zanga-zangar da ake a sassan jihohin Amurka inda suke buƙatar da a tsaurara dokokin mallakar bindiga. Shugaba Biden ya ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da zanga-zangar, inda ya ji hankalin majalisar dokokin ƙasar da ta yi nazari akan dokar. Ya ce dole mallakar bindiga ta zamo kamar batun zaɓe. A makon da ya wuce majalisar wadda wato majalisar wakilan ƙasar wadda 'yan jam'iyyar Democrats ke da rinjaye ta zartar da wani ƙudurin doka akan mallakar bindiga. To amma akwai yiwuwar 'yan majalisar Republican a majalisar dattijan ƙasar za su kawo dokar tarnaƙi. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ta bayyana cewa
This is one of our biggest pushes because we're the ones dying in schools, in movie theaters.
Ta ce wannan shine ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muke matsa lamba a kai, saboda mu ake kashewa a makaranta ko a wajen kallo. Akwai abubuwa da dama da suka faru irin haka da ba zan iya tunawa ba. Ana gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a Faransa bayan sake zaɓar shugaba Emmanuel Macron. 'Yan takarar na neman samun nasara a kujeru 570 a majalisar wakilan ƙasar. Ana ganin jam'iyyar shugaba Macron ce za ta lashe kusan kujerun majalisar. Nasarar da Mr. Macron ya samu ta ba shi damar aiwatar da manufofinsa da yake son yi a majalisar. Idan har ya gaza samun mafi rinjaye a majalisar, dole haɗa kai da gwamnatin hamayya, wato tsarin da ya yi wa siyasar ƙasar tarnaƙi a baya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a arewa, wato a arewa maso gabashin jihar Nagaland a India, na tuhumar sojoji 30 da hannu a kisan fararen hula 13 da suka mutu sakamakon wani samame na soji da bai yi nasara ba a kusa da iyakar Myanmar.
The police said the soldiers resorted to indiscriminate and disproportionate firing.
Wakilin BBC ce 'yan sandan sun ce sojojin sun riƙa harbin kan mai uwa da wabi a watan Disambar da ya wuce, inda suka harbi masu haƙar ma'adinan da ke kan hanyar su ta komawa gida. Suna zaton ko masu wuta da ƙayar bayan ne. An kashe masu haƙar ma'adinan shida a yayin harbe-harben, yayin da ƙarin wasu fararen hular bakwai da kuma wani soji guda suka mutu bayan da 'yan yankin suka fusata suka tunkari sojojin. Abin da ya biyo baya a yaƙin Ukraine akan ƙarancin abinci shine zai zamo a gaba a tattaunawar da za a yi a taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya wanda za a yi a Geneva. Toshe tashoshin ruwan Ukraine da Rasha ta yi ya haifar da barazanar fitar da abinci zuwa wasu ƙasashe. To amma ƙasashe mambobin ƙungiyar na ɗaukar hanyoyi daban-daban don tunkarar Rasha, a yayin da Amurka da Birtaniya kuma suka yanke duk wata hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniyar, dubban jama'a ne suka yi zanga-zanga a Washington DC da sauran sassan Amurka, Inda suke rajin ganin an bulo da dokoki masu tsauri na mallakar bindiga. Matakin ya biyo bayan jerin kisan tarin mutane da aka yi ne ta hanyar amfani da bindiga a ƙasar a cikin kwanakin baya-bayan nan. Abinda masu fafutuka ke cewa za a tilasta wa Majalisar Dokokin Amurka ɗaukar mataki. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Taken wannan gangami dai shine "Wannan lokacin zai zama daban." Tsawon shekaru dai Majalisar Dokokin Amurka ta ƙi ɗaukar matakin yin dokokin takaita mallakar bindiga a ƙasar, wanda zai kai ga rage aikata ta'asar da 'yan bindiga daɗi kan tafka. Masu rajin mallakar bindiga da kuma 'yan jam'iyyar Republican ne kan yi wa 'yan majalisar tarnaƙi akan hakan. To amma harbin kan mai uwa da wabi da wani ɗan bindiga daɗi ya yi a wata makarantar firamare a Texas, inda ya hallaka yara 19 haɗi da malaman su biyu, ya sauya salon muhawarar da ake akan batun. Wannan hari da kuma wani da aka kai 'yan kwanaki kafin shi a Buffalo da ke New York, inda ɗan bindiga ya kashe mutum 10, sun ƙara tayar da hankalin mutane da ke son ganin an ɗauki mataki akan takaita mallakar bindiga a Amurka, inda a yanzu batun ya koma kan maganar kare yara. A ranar Asabar, masu fafutukar ganin an tsaurara matakan mallakar bindiga, waɗanda suka ƙunshi mutanen da suka tsira daga harin makarantar Parkland a Florida a 2018, sun ce za a irin wannan gangami har 450 a faɗin Amurkar, a biranen da suka hada da Washington da New York da Los Angeles da kuma Chicago. Ƙungiyar ta ce ba za ta bari 'yan siyasa su zauna sasakai kawai su bari ana kashe mutane ba. A farkon makon da ke karewa, 'yan majalisar wakilan Amurka sun amince da wani ƙudurin doka wanda ko makawa babu 'yan majalisar dattawa na jam'iyyar Republican za su yi watsi da shi ko kuma su taka masa birki. Shugaba Biden ya yi kira ga masu zanga-zangar da su ci gaba da matsa lamba har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, yau take ranar dimokuraɗiyya a ƙasar. A bana ranar ta zo a daidai lokacin da jam'iyyun siyasar ƙasar suka kammala zaɓukan fitar da gwani na waɗanda za su tsaya musu takara a zaɓen 2023. To ko mecece ma'anar wannan rana da kuma abin da ta ƙunsa? Abdu Halilu ya samu ƙarin bayani daga Farfesa Abubakar Mu'azu Malami. Wato.